Allah ne sai ga an rubuta. Shi yasa Annabi Adam ya ce al'arshin ma da ake ce mai girma, abin da ya girmama shi, wa qad satara rahmanu fil arshi zikrahu. Allah da ya sa sunan manzon Allah a cikin al'arshi, to shi yasa ake girmama al'arshi. Yanzu da Allah zai je ya sa a goggoge sunan manzon Allah da ke cikin al'arshi, to sai ai mai da shi? Me za a yi da al'arshi babu sunan manzon Allah? Shehu ya ce sallah da ibadati, sun san me yasa ta zama azamul ibadati? Saboda tun kira sallah akwai sunan manzon Allah da yabon manzon Allah, a cikin iqama akwai sunan manzon Allah da yabon manzon Allah, a cikin sallah akwai sunan manzon Allah da yabon manzon Allah. Kuma duk ka gama fadan cika Allah sai ka ji wajen assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu. Sai yau sallah shi ta ce kai yanzu kai sallama komai ya kammala. In ba kai na wajen ba, wallahi sunan ka sallau ba kai komai ba. Sannan sai manzon Allah. Haka Allah duk abin da akwai shi a cikin Allah to ya yi ifada shi zuwa ga manzon Allah. Kawai bambanci, wannan dai Allah daman nashi ne, ba wanda ya bashi shi, kuma manzon Allah na Allah ne, Allah ya ɗauka ya bashi. Babu wani bambanci. Kullum ina zo ina kwatance in ce kamar kana da complete application na Qur'ani, ko sai in buɗe Xender, ko ba haka ba, sai ka turo mu Allah in an zo sai aka ce ga waya ta ga tashi a gani, wato da wannan complete Alqur'ani da wannan akwai bambanci. Kila ma wannan tafi raɗau raɗau. Eh, da Aisha sa a wannan din ma tafi raɗau raɗau. A wancan Qur'anin da ya zauna a wancan application din ba mu iya gane shi. To yanzu aka saukar da shi, wato ga Qur'ani nan na maka downloading, wa innaka latulqil Qur'ana min ladun hakimin khabir, ba daga wajen mala'ika Jibril ba. Kai ɗin nan alaramma ne daga halarar Allah, sai da ka haddace sannan aka fara aiko Jibril. To je kai mai sururi, kai ma mai kaya kayan. To saboda haka yan uwa, ga lokaci a kure. Dukkan tajallin da Allah yake yi, to a cikin manzon Allah Allah yake bayyana da wannan tajallin. Buruzu tajallin zati awwalu abid wasilatul ahwali fil bast wal qabd. Sai Malam Yusuf, marhaba. Yan uwa, gurguje. A cikin sunan manzon Allah, yadda sunan Allah yake, sai Allah ya ɗauka irin suna mai irin wannan ɗabi'a sai ba Annabi Muhammad. Allah sai ya ɗauka suna mai irin ɗabi'ar sunan shi, sai ambaci wanda shi ne zai iya tsayawa a madadin Allah. Duk inda ka ga manzon Allah, to ka zagaya neman Allah ta wani waje, nan ɗin in ka zo na wajen ka kai muradin samun Allah. Daga nan ma in ka ce Allah kake nema, sai a ce kai kuma tun da ka zo nan, ai magana su neman Allah ta ƙare, ka zo inda Allah yake ajiye kayan shi. Yasa Shehu ya ce wannan ɗakin na Aisha ya fi dukkan halittun Allah. In ba Allah ba ne, babu irin ɗakin sai da Aisha har ya faɗa. Kamar yadda aka tambayi wannan Ibnu Rajab Al-Hanbali, ko aka ce mashi ana mutane suna ta saɓani tsakanin wani ina ne Makka ce tafi Madina ko Madina tafi Makka. Shi ne sai ya ce to idan lokacin da akwai ɗakin Ka'aba kuma sai ya zama wasu sahabbai suna Madina, manzo Allah bai riga ya je Madina. Ana magana ne akan masallacin manzon Allah da masallacin ɗakin Ka'aba. Shi Ibn Rajab sai ya ce to ai duba za a yi a gani a wani lokaci ne ake cewa masallacin Makka ya fi na Madina. Idan a lokacin da manzon Allah yana raye ya bar Madina ya yi tafiya, kafin ya dawo masallacin shi sai wani ya ce masallacin Ka'aba ya fi wannan masallacin, to wannan ba laifi, yana ana iya karɓar ra'ayin shi ga wanda suka ga magana shi ta yi daidai. Ya ce amma manzon Allah yana cikin masallaci Allahu, sai kuma ka kalli Ka'aba ka ce wai ta fi na wajen, ai wannan kafirci ne ma. Wannan fa masallacin manzon Allah ne ya kwaba kasa da hannun shi. A wannan masallacin ne fa aka annabi yana ɗauka rage nasu nan dan Allah. La su bi lafiyar ta surutun mutane ne. A wannan masallacin aka manzon Allah ya zo da kwangiri a zuba mishi ƙasa ya sa a wannan kan har ƙasa ta har wato ƙura ta lulluɓe wannan wato.